Sheikh Muhammad wanda ya gina Dubai, asalin abin da ya sa aka gina Dubai, yana yaro ne aka je ziyara London da shi. Babansa sarkin Dubai na lokacin tana Sahara, ya je ziyara da shi Dubai a London, ya ga manya-manyan gine-gine, ya ga technology, ya ga ci gaban rayuwar ɗan adam. Sai ya sa a zuciyar shi, yana yaron bai gaya kowa ba, ya sa a zuciyar shi duk ranar da mulkin Dubai ya dawo hannun shi, to shi kuma sai ya canja Dubai ta yi kama da London ko New York. Yanzu maganar da ake yi, in za a rufe idan ɗan New York ko kuma wanda ya san meye New York, aka zagaya da shi wasu layukan a Dubai, kamar yadda masana suka faɗa, zai ce yaushe aka ƙara mai da New York ta zama sabuwa haka? Do you understand the difference? Yanzu Dubai ta zama similar to New York, ba ma just similar ba, New York version of New York ake yi a Dubai, saboda wani yaro guda ɗaya da aka je ziyara da shi London. To kuma fatan da muke, tunda an zo ziyara da ku London ɗin koyon sana'o'i, Ingausa kenan, ko wata ran wata ta bugi ƙirji a garinsu ko a unguwarsu ta buɗe gurin koyar da mata sana'o'i, saboda babban matsalar da muke da ita yanzu arewacin Najeriya shine sana'o'i, musamman mata. Shi yasa ma ɗaya daga cikin abin da tagomashin da Ingausa ta samu har muka zama best trainers of the year shine mun ba wa mata damar su shigo, duk da cewa a cikin ƙasar Hausa ba a ba wa mata dama yawanci irin wannan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To sunana Injiniya Mustapha Habu Ringim. Daga sunana dai kun san kun zo gida ko? Yes, tunda Ringim da Taura abu ɗaya ne. Musamman makarantar a wajen 1997 na taɓa zuwa na yi quiz a cikin makarantar. So lokacin mun je quiz da Science Girls Science Secondary School Taura da Jahun da Kafin Hausa da Gumel. Su ne Science Secondary Schools na Jigawa ko? Eh? Lautai ita ce ta Gumel ko? Ta maza biyu, ta mata biyu. Amma a lokacin ina SS2, 1997. Ina SS2 saboda lokacin 'yan SS3 ɗinmu suna yin jarabawar technical drawing ko dai further mathematics, wanda mata ba sa yi. Lokacin makarantun mata ba su fara technical drawing, ban san ko yanzu kuna yi ba. Yes, so lokacin akwai wanda suke technical drawing, su ne the best students ɗinmu lokacin. So sai aka ce 'yan SS3 ba su iya samun damar zuwa ba. Sai dai SS2 su je su quiz tare da SS3 ɗin duk wannan makarantun. To aka zaɓo ni a ciki da wasu daga cikin 'yan ajinmu. Muka zo, amma ba a gaya wa participant cewa fa mu 'yan SS2 ba ne. Sai da aka gama quiz gaba ɗaya, muka zo mu ne na ɗaya a cikin makarantu huɗu. Ana ta jubilating, ana ta tafi. Sai aka ce, "For your own information, the best school, Science Secondary School Kafin Hausa, has been represented by SS2 students." So a nan gurin ne fa, a lokacin gurin ya hargitse, aka yi ta mana pictures. So ba zan taɓa mantawa da wannan nostalgia ɗin ba. Alhamdulillahi, student na science kuna da damammaki kala-kala, musamman a wannan zamanin na digital technology. Kuma Allah ya taimake ku, an ce mun kuna da computer lab, right? Yes. Dan I can remember a shekarun da muke science secondary school, makarantun da suke da computer labs ƙididdigaggu ne, ba su da yawa. Na san dai lokacin Unity Ringim, ba zan taɓa remembering a lokacin, gaskiya bana jin suna da computer lab wajen 1996 97. So amma na san akwai a Government College Birnin Kudu inda na junior secondary school. Na san kuma akwai a Science Secondary School Kafin Hausa 96 da muka je. Ba a daɗe da yin computer lab ɗin ba, mu muka buɗe ma computer lab ɗin. In fact, mun ma samu advantage, muna SS1 aka buɗe computer lab ɗin, mu ne ya zamanto an fara koyar da mu computer operations. Yan SS1 ɗin mu kenan, mu kenan muna SS1, amma SS2 da SS3 su kuma a wajen mu suke koya. Alhamdulillah, I was the best computer student a makarantar. Ashe ana abinci na yake.
Yes. So kuma you should count on yourselves. Duk wanda kuka ga su ne best na computer yanzu a cikin ku, to ku dan fara yi musu, dan goge musu takalma da musu sharar kwanan su. Boarding school ce ko? Eh, to ai zamanin su ne. Su ne za su zama CEOs na big tech companies. In kuka zama kawayen su ko masu musu goge-goge, wata in su ɗauke ku aiki, right? Akwai course mai suna computer a cikin 9 courses in ko 10 courses da ake yi. Data processing ko? Wace ce best data processing student a cikin ku? A nuna min ita. Best data processing student. Ko sai na ce Malam Ibrahim ya nuna min ne? Malam Ibrahim, sun ki nunawa da kansu. Ko kishi suke ba sa so su nuna ta a yi mata tafi. Wace ce best? Aisha. Malam Ibrahim, haka ne? A'a, best aka ce ai. Best. Best. Wace ce best, Malam Ibrahim? A? To har guda nawa ne best din? Wace ce best of the best? A? Wa kuka ce da farko? Ina take? Aisha. Aisha wa? Aisha Gambo. Kika sa alkhairin da zai same ki, ki tashi tsaye. Da Allah ku tafa mata. To wannan mun bata scholarship na Ingausa. Naira 40,000 ne, amma ita zo free za ta. Malam Ibrahim, ku rubuta ku ajiye. Duk da na ga ana ta haka haka wajen tabbatar da ita ce best ko ba ita bace. Amma dai tunda na ji ɗalibai su suka ita suka ta kira, Malam Ibrahim kuma ya ƙi cewa ce ce best. To ita dai yanzu Allah ya nuna. Yes, haka dama rabo yake. Amma most importantly shine duk abin da ya shafi computer. Kuma one very important thing, computer ba iya wannan ce computer ba. Wannan wayar ma computer ce. Do you know that? Smartphone is a computer. Wait, calculator ma computer ce. Kun sani? To four figure table ma computer ce. Do you? Yes. What is computing? Me computing? Ina malaman, ina best student in data processing? What is computing? An janyo miki ko? Menene computing? Simple for a layman a ce mai computing. Me yake nufi? Computing. Eh? Eh? Computing shine a sa wani input, wani information ko? Sai a processing din wannan information din. Haka ne? Ko wata data, a processing wannan data din sai ta ba da information. Logarithm ana ɗauko wasu lambobi ne ko? A sa log, a sa wata lamba a sama, a sa wata base a ƙasa, a fitar da wani information. Ai an yi computing. Naga shi ma computer ce, amma manual computer. Abin da yasa na kawo muku wannan misalin shine, amma I hope every one of you is speaking Hausa and understanding Hausa language. Ko? Saboda mu nan Ingausa ne. We respect everybody's freedom of listening, because listening is very important. Effective communication. Idan kuka zo nan ne ta muku turanci aka ce rabi ne suka fahimta, I'm not happy. That's the word Ingausa. You understand? Yes. Ingausa language thing, language of communication is very important. I'm not discouraging those who are speaking English amongst you, but a lokacin da ake koyar da karatu, akwai malaman da in suka zo lissafi, musamman malaman, ana further mathematics? Har yanzu ba a further mathematics a Taura? Malam Ibrahim, da Allah ya kamata a fara further mathematics. Me ya hana? Tun daɗewa ake cewa ba a yi a makarantun mata, kuma mun fitar da mata masu wanda suka fi mu iya lissafi a jami'a. Yes, mata sun iya lissafi sosai. Ya kamata a fara further mathematics. Wanda kaga ya iya lissafi, to yana da abinci a wannan zamanin mai ɗimbin yawa, kuma kala-kalan hanya ta business. Wanda ya iya lissafi sosai, Shine zai iya computer science, shine zai iya computer software engineering, shine zai iya electrical engineering, mechanical, civil, mechatronics, name them. Su ne abubuwan da har ɓangaren innovation. Shine zai iya programming, ya iya coding. Su ne skills ɗin da ake buƙata. Ba fa sai lallai mutum ya yi wancan digiri ɗin da na faɗa ba. A'a. Yanzu a wannan zamanin, in ko kai ka koya wa kanka programming, kika koya wa kanki coding, ko kika koya wa kanki blogging online, duk da mutum shi kaɗai baya koya wa kanshi abu, dole akwai wani wanda zai koyar ko da baka ganin shi. Kuma dai is more effective a ce akwai ka je makaranta irin wannan ta Ingausa, ka zauna, kin zauna kin koyi ya ake blogging, ya ake graphic design, ya ake video editing. Kwanan nan, kar in ja ku da nisa, akwai wata lecturer da ta zo ta shiga ajin koyar da blogging. Wa san me blogging a cikin ku? Blogging, blogging, digital marketing fa. Wa san Facebook? Kowa ya sani ko? Wa san Instagram? Duk kun sani? To da Allah ku tafa kanku. Yes, to cikin sa ake shiga ake digital marketing, ake yin talla. Duk da akwai blogs da ake yi na websites, ana linking ɗinsu to social media platforms ke cewa waɗannan. TikTok, Facebook, Instagram, Telegram da sauransu, duk wasu platforms ne da za ka iya shiga ka yi tallar abin da kake saidawa. Duk da unfortunately we are misusing those opportunities in our society. Saboda mu yanzu a ƙasashen Hausa ma da ka ce TikTok, me ake zata? Gurin baɗala ne ko? And it's very wrong. Mu ne muka juya shi ya zama abin baɗala. Ki je wata ran ki shiga TikTok in China, za ki ga ilimi kawai ake zubawa. Inda ka san kana jami'a, haka za a dinga baka ilimi na zamani wanda wani ma babu shi a jami'ar garinku, wanda za ka koyi sana'a ko ka koyi wani skill. Ko wanda ya je jami'a yanzu, ko mace ta je jami'a ba ta da wani skill sai theory a iyakanta, to ba za ta iya amfana da wannan cigaban na zamani ba. Wacce na fara baku labari injiniya ce, ta ma zama lecturer a cikin injiniyoyin, amma da ta zo ta koyi ya ake digital marketing, ya ake tallar kasuwa akan internet, akan social media. Dama ta an yi sa'a ta iya haɗa turare, to amma kuma turaren nan bata sanya za ta tallashi ba, in ta haɗa ma kwantai take yi. To sai ta fi mai da hankali akan lecturing. Sai wata ran ta ji bayanai da muke yi a radio, a TV, a social media, sai ta zo ta gwada, ta shiga class, ta koyi video editing, graphic design, blogging, digital marketing, digital photography, web design. Before you know it, tana 5 weeks, within 5 sati 5 kawai, sai gashi ta fara tallar turarenta. Kan ki ce mai wannan, kafin watanni har ta zama mai kuɗi, har ta fara tunanin ya ko dai ta resigning daga lecturing, har ta fara ɗaukan wasu aiki. Kai da abin yawa ta je kawai ta yi resigning, ba ta da time inda ta je ta yi lecturing. Saboda me? Kawai ta iya tallar sana'ar ta online. Duk da cewa social media ɗinmu ya zamanto an mai da shi, musamman na su TikTok, an mai da shi na baɗala yawanci, amma takobi ne mai kaifi biyu. In alkhairi kake fi yawan kalla, dama akwai algorithm, akwai artificial intelligence yana kallon ka, ana kallon engagement ɗinka, me ka fi son kalla kullum shi za a yi ta turo ma. In ka fi kallon baɗala, to dama ana buɗe TikTok ɗinka sai a ta ganin baɗaloli suna ta wucewa. AI ya fallasa ka cewa abin da ka fi yawan kalla kenan. Amma in yau zaki buɗe ki dinga kallon abubuwan ilimi, don Allah da ko na baɗalar zai zo sau ɗaya, na ilimi sai ya zo sau 10. It means AI ya gano ilimi kika fi kalla a ciki. Da haka akwai wanda suke shiga har yanzu su yi tallan sana'o'insu, ba iya mai turare kaɗai ba. Akwai wacce ta zo tana sai da masa, ta je ta fara tallan Masar ta, tana ci yanzu waɗanda suke da babbar kasuwa a Instagram. Tana sai da masa, tana sai da shi kanshi kullun Masar, tana sai da farfesu mai daɗi. Sorry, ban ma ku farfesu ba, na fara muku maganar farfesu. Yes, da ta zo nan da ta koyi yadda ake video editing, ta zo ta yi tallar ya Masar ta take. Kaga ce mai nan duk wanda suka kalla sai suka fara order masa. Yes, tana home delivery yanzu, har wasu states din ana zuwa a sai Masar ta, akai wasu state, akai tasha, daga can akai wani garin. Saboda me? Saboda ta iya tallar Masar ta online. Me ta iya? Tana da skill.
Wanda za ta ɗau bidiyon ya ake barbaɗa yaji akan masa yadda zai sa yawun mutum ya tsinke. I'm sorry, ban kawo muku Masar ba. Malam Ibrahim, daga nan a wuce da su shagon Masar Bauchi. Ko kuma a kai su na BK Masa, BK Masa sunanta. Yes, matashiya ce. Before you know it, ita ma wannan ya zama hanyar arzikinta. Akwai da yawa masu kitso ne, masu ƙunshi, duk wani abu na gargajiya. Akwai wacce ma a Abuja tana kuli-kuli take a ƙauye. Amma da aka ɗora ta a hanyar ya za ta talla kuli-kulinta online, sai ya zama to online take samun customers. So kar ku bari wannan duniyar a tafi a bar ku a baya. Yes, kun ga wannan department ne ko na computer naku? To ni dai, to me, is the best department in your school. Amma ya danganta ga wayewar mutum. That is the best, saboda shi ne yake tattara gaba ɗaya ilimin physics da na chemistry ɗin da biology da me ɗaya course in science ɗin, sai mathematics ko? To gaba ɗaya an tattara su a guri ɗaya, an sa su a department ɗin computer science ko computer data processing. Wannan shine outcome ɗin. Wancan duk theory za a yi taima. I'm sorry, ana dai ɗan yin practical ɗin ko? Su physics. Na ga dai wasu makarantun a nan sai ga private schools ma ba a practical ɗin nan. Sai an zo za a yi WAEC ko NECO sannan ake practical. Allah ya sa a Taura ba haka ake ba. Yes, saboda na ga makarantu wanda ake biyan kuɗaɗe masu tsada a garin nan. Da na je na ga ba komai a laboratories. Na ce ina kayan, ni na saba a Kafin Hausa kowanne container ka gani na reagent fal fal take da chemicals na quantitative da qualitative analysis. Don ba zan iya tuna ma akwai lokacin da wani gwamna zai kawo mana ziyara. Ɗaya daga cikin abin da muka yi mai demonstrating shine titration. Ya, wace ce ta iya titration anan? Da Allah ku tafa wa kanku to. Yes, wannan concept ɗin, in ka iya basic science concepts, ka san wannan laws ɗin, ka fahimce su da harshen uwa da Hausa. Akwai wanda sun san maybe Ohm's law, sun san Kirchhoff's law, sun san waye law. Amma in ka ce gas law ko Boyle's law, Charles law, to wace ce za ta fassara mun Charles law da Hausa? Avogadro's law, za ki fassara shi da Hausa? Eh? Wace za ta iya fassara Charles law da Hausa? Ita ma zan ba ta scholarship. Ta karanto Charles law da Turanci, ta fassara da Hausa, scholarship. Let someone try. Charles law in English and Hausa. Translate it into Hausa. Kun san me yasa na baku na challenge din? Saboda you need to understand what you are learning in your own mother tongue. Idan kana karatu da Turanci, kun san me yake taimaka muku kuke iya gane ma su Avogadro's law, Boyle's law, Charles law? Wanda ya fahimce shi, ya gane application ɗin shi ko, to sai wanda ya gane me ake nufi a cikin harshen uwa. In ba gane me yake nufi ba, ba za ka iya putting ɗinsa into practice ba. Shi ne challenges ɗin da Engausa ta yi wa duk makarantun Najeriya. Akwai wanda suka zo daga wata babbar makaranta ma, ba zan faɗi makarantar ba, wata university. Suka zo 'yan computer science level 4. A nan su ma na tsare su kamar yadda ne muku tsiye. Ya ce wa zai gaya min meaning ɗin computer science da Turanci ya fassara da Hausa? Ko mutum ɗaya bai yi ba. Da haka kuma ba abin kunya ba ne in ba ku iya fassara ba, saboda ba a koya muku ba. Ko an koya muku da Hausa? To, yanzu ya rage ga malam. In an koma a riga ɗan tsarma fassara laws da Hausa, dan wannan zai taimaka wa ɗalibai wajen fahimtar basic science concepts da fundamentals. Idan ba mu fahimce su ba, karatun aku muke yi. Mu haddace, mu amayo, mu ci jarabawa, mu wuce. Mu je jami'a, mu ci jarabawa, mu wuce. Mu fito neman aiki. In ka zo mana nan kuwa za mu ce me ka fahimta za ka iya a aikace. Ba ruwanmu da haddarka, ko first class ba, ko zero class ne da kai. In ka zo za mu ɗauke ka aiki. Yanzu zamanin me ka iya da hannunka ne. Da hannu, da ƙwaƙwalwa, da zuciya. Head, heart, and hand. 3 H's.
Head, heart and hand, da su ake neman kuɗi yanzu. Da iya head kawai ake yi a Najeriya fa. Ko in dai kana da shi a head, ka haddace head and certificate ko? To yanzu ta an wuce wannan zamanin. Me ka iya a cikin kwakwalwarka, ka fahimce shi, ka iya yin shi da hannunka, kana da tarbiyyarsa da san wannan passion ɗin wannan business ɗin ko wannan skill ɗin a zuciyarka, to kana da abinci. Za ka iya buɗe kamfani, za ka iya ɗaukan wasu aiki, za ka zama kafi kowa kuɗi a Najeriya in kana da wannan damammakin. Eh, ku tafa mun mana.
Yes.
Yes, ilimi ne nake baku wanda ya kamata ku biya, amma saboda ziyarar da Malam Ibrahim ya kawo mana aka lallaba muke baku free of charge. You have to pay for this. It's a consultancy service. Yes, akwai wanda suke zuwa nan suke cewa akwai professor da ya zo, akwai professor da ya zo ya kawo ɗan shi nan daga Dubai, ya dawo ya kawo ɗan shi, yana so ɗan shi ya fahimci me yake yi don ya zama mai sana'ar zamani. Da ya zo, ɗan ya kasa fahimtar me ake yi. Na samu ne convincing ɗin shi, ya yadda fa zai shigo. Sun tashi za su tafi, sai professor ya ce, "Kai, ku zauna, sai mun biya injiniya kuɗin consultancy service." Ya ce da a Dubai ne sai an biya wani maƙudan kuɗaɗe, ya fahimtar da yaron nan darajar value ɗin wannan karatun, sannan a ɗauke shi a kai shi gurin karatun. Amma sai muka zo aka haɗa mana gaba ɗaya. Kun san bai tashi ba sai da ya turo min kuɗi. Ba zan gaya muku nawa ya turo ba. Sai da ya alert na kuɗin consultancy service ɗin yi wa ɗansa bayani, ya fahimci inda duniya ta sa gaba. Saboda shi ya bar shi a nan a rufe, ya je Dubai ya shekaru, ya dawo Najeriya, ya kasa convincing yaron ya fahimci inda duniya ta sa gaba. Ya zo cikin 'yan mintuna aka mishi bayani ya gane, aka biya ni. To yanzu kuna ba ku sadaka fi sabilillahi. Amma akwai wani abu da ake in an ba da magani ko na gargajiya, ana cewa akwai wani kauci ko akwai wani mahaɗi, a ba tukuici ba, ana cewa akwai wani mahaɗi ko kauci ake cewa. Ina baba malamin masu maganin gargajiya, in suka baka magani zaka tashi ka tafi, sai a ce maka akwai wani mahaɗi da ban baka ba, sai ka je cikin daji da tsakar dare ka samo baƙin maciji. Sai ka ce a'a, ba zan iya ba. Ta ce to yanzu ka kawo doya guda 10 da kaji 5. You understand? To duk da shigen wannan zami muku, amma gaskiya ne cewa sai wanda ya zo ya zauna, ko wacce ta samu zarafin zuwa ta zauna a aji ta biya ₦40,000 a koya mata wannan, sannan za ta koyi wannan sana'o'in da na faɗa. In akwai wasu guraren da ake koyarwa, su ma ku je ku biya, ba sai iya nan ba. Amma dai yanzu abin da yara suke cewa yar manuniya ta nuna ko, alhamdulillah, Ingausa bai fi shekara 6 muka yi da kaddamar da wannan sana'o'in da muke koyarwa a cikin harshen uwa ko kuma a cikin English ba. Abin da yasa muke cewa Ingausa shine wanda baya jin Hausa yana zuwa a koya mai da English, amma wanda yake Bahaushe ko mai jin Hausa, wanda Hausa ya fi ji, da Hausa ake koya mishi. Duk da hakan da muke ana cewa ba zai karɓi ba, gwamnati ba za ta yadda ba a koyar da boko da Hausa. Amma a shekarar 2022 Ingausa ta zama best training provider a Najeriya, wanda aka bamu award. In akwai lokaci za a nuna muku award din, wanda NITDA a international conference aka bamu award na mu muka fi kowa ko iya koyar da digital technology. Alhamdulillah, an hada fa hadda na turancin da na Hausan duk aka bamu wannan award din. Sannan kuma muna da awards sun kusa 60 akan, yes, za ku gansu in muna da lokaci, akan wannan koyarwar da muke. Mutum ɗaya a cikin wanda sai ka ga mutum ɗaya zo Ingausa ya koyi wannan skill ɗin, ya ɗau mutum 40 aiki. Muna da mutum ɗaya wanda ya ɗau matasa 40 aiki. Muna da mace guda ɗaya tana da ma'aikata 5. Muna da namiji guda ɗaya mai ma'aikata 10. In fact, mun yaye matasa maza da mata da yara da masu buƙata ta musamman sama da mutum 6,000, alhamdulillah. So ba na so ya zama to theory nake taimako. Kafin ku tafi, za mu nuna muku ɗaya daga cikin ƙirƙire-ƙirƙire da muke da ƙere-ƙere. Kamar da na gaya muku, in ba ku gane concept ɗin science ɗin nan da harshen uwa, kun gane me yake nufi ba, kun gane akwai cognitive reasoning, ka fahimci me kake karantawa, is cognitive. Akwai kuma affective domain na learning, ka ji kana son wannan karatun, ka ji cewa eh, Wannan karatun shine mafitarka. Kar ka dinga karatu ko ka zaɓi wani course a jami'a don shi mahaifanka suka fi so. A'a, mahaifa su sa albarka a abin da kake gani ka fi iya yi kuma ka fi so. Amma fa ban ce in mahaifa sun ce kai wani karatu ka ce in sun dage ka ce kai ba shi za ka yi ba. Ko shi ka fi so shi ka fi iya, in ka je ba zai albarka ba. A lallaba mahaifa, a nan albarka take, su yadda a je a yi karatun da aka fi so. So da in kai karatun da ka fi so kuma iyayenka suka samu albarka, shine za ka ga ana ta mamaki alkhairan da za ka yi ta samu a ciki. Sai zamanto karatun nan ka gane shi kuma kana son wannan karatun, sannan kuma kana da skill, competency skill muke ce mishi. Ka gane kuma kana son karatun kuma ka iya shi. Ya zamanto za ka iya ƙere-ƙere. A wannan zamanin akwai yara da suke ƙere-ƙere da yawa, wanda wasu rashin samun zarafin shigowa irin wannan gurin sai a asara talent ɗinsu, ko masu hawa in social media su ɓata lokacinsu, su lalata ma tarbiyyarsu ko su lalata tarbiyyar wasu. Duk rashin zama a makarantu irin wannan ne wanda za a yi mentoring ɗinsu. Sai an yi mentoring ɗinka, kana da mentor. Yanzu wace ce mentor ɗinki a makaranta? Kowane malamin ne mentor ɗinki? Kina da mentor? How? Do you have a mentor? Who is your mentor? Kun san me mentor yake nufi ko? Ko? Wani jagora ko wata jagora a rayuwarki wacce take baki misali career guidance. Kai, a ba akwai career guidance office a makaranta? Malam, akwai career guidance office? Eh? Guidance and counseling office ko? Career guidance and counseling. Ko guidance and counseling kawai ake cewa? Guidance and counseling. Waye guidance and counseling officer din? Eh? Da Allah ku tafa musu. Yan makarantu da yawa sun zo nan, na tambaye su career guidance and counseling, sun ce ba su ma san shi ba. Eh, of course. A Kano sun ce ba su ma san me career guidance and counseling ba. Ba office din, ba malaman, ma ɗaliban ma ba su ma san me ake nufi da shi ba. Manyan-manyan makarantu fa. Da haka ku gode Allah da ya sako ku a Girls Science Secondary School Taura. Saboda dama na fahimci gaskiya makarantu na primary da secondary na Jigawa sun yi wa makarantu da yawa arewacin Najeriya zarra. Na haka ku ƙara gode wa malamanku kuma ku ringa yi musu addu'a. Makarantun Jigawa har yanzu sun yi wa makarantu da yawa na arewacin Najeriya zarra a ɓangaren education. Yes, don haka ku fito boldly ku shiga jami'o'in nan, duk ku zama ku ne best students. Ku fito mana da first class, amma kar ku fito mana ba skill. Saboda su ma jami'o'in yanzu an sa, musamman polytechnics, ba za a baka certificate na gama polytechnic ND ko HND ba sai ka kawo shaidar koyi wani vocation, wata sana'a a guri irin wannan, sannan sai a baka kuma certificate ɗin gama wannan makarantar. So universities ma suna ƙoƙarin mai da digiri haka, ya zama to dole ba za a gama digiri ba sai ka koyi wata sana'a. Me yasa? Saboda duk an gano yara suna fita ne da theory falka, ba su iya komai a hannu ba. To wanda yau kansa dabara ba sai ya je polytechnic ko jami'a an tilasta shi ya koyi sana'a ba. A'a, yanzu tun kuna da ƙananan shekarunku, muna da aji a nan wanda muke ce mai Catch Them Young. Could you imagine, har yan primary school muna koyawa skills, primary schools. Ko muna tadda wasu sun fi manyan ma ganewa. Suna koyin coding a nan, suna koyin robotics, creativity and innovation, suna koyin electronics, suna fahimta sosai yadda ba a zato. In fact, wasu daga cikin yaran ma sun fara sana'a. In fact, wasu daga cikin yaran ma mun fara ɗaukan su aiki. Eh, akwai wanda ya zo da kwalayensa a nan fal, bai iya komai ba. Haka muka ba shi haƙuri, muka ce ya tafi, ko dai ya tafi ko ya biya kuɗi ya shiga ya koya. Amma akwai yaron da a cikin yaran mu mutsi mutsi da muka ga ya fi wannan mai kwalin faljaka, muka ɗauke shi aiki, ko ce muka ɗauke su aiki. Dan muna da teenagers a cikin wayannan ma'aikatan nan ne, musamman wanda suke abubuwan da suka shafi software. Ko yaro yana daga gida zai iya mana aiki, ko ma a tura mai wani abu, wani design ɗin a biya shi. Saboda ƙananan shekaru ba sa hana mutum ya koyi wannan skill ɗin na wannan zamanin. Don haka tasirin da Ingausa ta yi al'umma a taƙaice a cikin 'yan mintuna ba su fi 5 ba za a nuna muku. Daga nan kuma sai mu je ku ga wasu abubuwan practically yadda suke aiki, musamman abin da ya shafi Home automation, abinda muke cewa Internet of Things. Za ku ga yadda mutum zai riga mu'amala da gadgets ɗin gidansa, da fankokin gidan shi, da fitilun gidansa, da AC gidan shi, ko yana ƙasar waje ko ya je wani garin, zai iya kunnawa ya kashe, ko ya gano an bar AC a kunne za ta cinye cajin sola sai ya kashe, ko ya gano an bar hita ta banɗaki a kunne, ko kuma ya ga cewa ba kowa a gidan, ya za a yi kar a gano ba kowa saboda rashin tsaro a gari, sai ya ringa ɗaga labulansa yana sauke shi. Yana daga wata ƙasar fa. Sai ya duba wayar shi, sai ya ga labule a sauke ke, kuma dare yayi, wataƙila gari ba wuta, amma an san in ba wuta ana ɗaga labule. To sai ya danna labulansa sai ya tashi sama, ya tattare a sama. Kun san irin labulan gashi nan a bayan ko window blind ko? To za ka iya ɗaga shi sama da alamun akwai mutum a cikin gidan kenan. In kuma wanda ake zugewa haka ne, za ka iya zuge shi gefe, akwai mutum a gidan nan. Kar ma a zata ba mutum, criminal su tunanin za su iya intruding ko za su iya breaking gidan. Ko kuma a dinga kunna fitilar waje ana kashe ta. In dare yayi a kunna, in gari ya waye a kashe. It means me? Akwai mutum a ciki. It's a psychological defeat. Psychologically kai defeating criminal din da yake so in ya ga baka nan ya shigo gidan. Zai dinga cewa a har yanzu suna nan, sai sun yi tafiya za mu shiga. To ba za su taɓa ganin an yi tafiyan nan ba fa. Insha Allah. Akwai CCTV cameras, kamar wannan kyamarorin da bana gari ma zan iya ganin zuwan ku nan. Kuma zan iya sauraron wanda general manager bayanin da ya muku duk zan iya saurara daga cikin wannan kyamarar. Ga wasu kyamarorin nan duk a baya. In fact muna da kyamarori sun kusa 20, ko in ce sun fi 20 a cikin nan gurin. Duk motsin da student ya ana ganin shi. A ban ɗaki ne kawai ba kyamara. Yes, dan akwai wani gida da muka je sa CCTV, inda muna sana'ar mu je mu sa a wasu gidajen. Wani mutum ya ce a sa a ɗakin amarya, na ce a'a, ba a sawa a ɗaki. Ya ce a sa a ɗaki zai yi sabuwar amarya da uwar gida, in sun yi faɗa yana so ya ga waye mara gaskiya. Na ce a'a, ba a sa kyamara a bedroom. Inda Allah ya taimake shi sai ya yadda kar na sa. Ashe dai amarya ta iya CCTV, saboda da hidden ya ce a sa, ya ce kar a sa masa wacce za ta gani, a sa hidden, in ma wani abu ya faru zai iya playback. Na ce a'a, it's against our ethics. Kowace sana'a akwai rules, regulations, akwai ethics. Da ƙyar rai ya haƙura, sai ran nan ya kira ni ya ce Allah ya taimake shi, da an sa kyamaran nan, amarya ashe ta yi computer science, da an sa kyamaran nan sai ta gani, dan zuwa kawai ya ganta ta zauna a kusa da screen tana ta browsing ɗin kyamarorin gidan, da sai dai ta gano kyamara a ɗakinta, da rikici za yi ko. Da haka kowace sana'a tana da ethics, akwai ka'idojinta da al'alar yadda ake kowace sana'a. Su ne abubuwan da ake buƙata mentors su koya ma. Za ka iya koyan abu online, amma zai wuya ka koyi ladabin yin wannan abin online. Ana iya koyon wasu daga ciki, amma zai wuya don ka koyi graphic design online ko video editing ko blogging online, ka kai wanda ya zo ya yi kafa da kafa ya shigo aji ya samu wani mentor wanda zai dinga guiding ɗinsa, ba zai kai ka, ba za ka kai shi koyon wannan al'alar ba. Shine multipurpose office. Nan office ɗin MD ne, CEO kenan, kuma library ce, sannan kuma studio ce, sannan kuma laboratory ne, exhibition center ce. Abu nawa na faɗa? Duk a cikin wannan ɗan ƙaramin office ɗin, alhamdulillah. Ga library nan kuna gani ko? Littattafai ne da ake karantawa. Allah ya sa kuna shiga library makarantar. To, amma yanzu most importantly abin da muke so a nuna muku shine yadda ake amfani da ilimin zamani na Internet of Things, yadda ake interacting da devices online, inda za ka iya kashe fankarka daga kan wayar hannunka. Ga software na a hannuna a cikin waya ko? Kun ganta? To wannan ko ina kake a duniya, ko ka je Saudi Arabia ko China ko America, za ka iya connecting, kai communicating da wannan devices. Yanzu zan fara kashe mana fitila. Kun gani? Inda ne off ko? Ga kuma on. Zan kashe fanka. Na kashe ta ko? Ta kasu? To, gashi kuma na kunna ta. Da haka duk abin da kake da shi a gida, in ka ga dama za ka iya ɗora shi online, Dinga monitoring abin da yake faruwa a gida. Wannan shine abin da ake kira Internet of Things. Internet of Things. Yanzu an baku assignment. In kuka koma gida, in kuka hau kan wayar ku, kuka hau kan internet, ba kawai iyaka TikTok za ku hau da Facebook da sauransu ba. Duk da na gaya muku inda ake amfana su ma ko, to in za a shiga cikin su ma, za ka iya karatu ka koyi su me sunan Internet of Things din, kamar su LinkedIn za ka iya shiga, ko kuma ku shiga ChatGPT, AI tools ɗin nan ko, za ku iya ganin wa'annan technology da kimiyya da fasaha da muke faɗa. Amma in ku iya shiga inda ya fi sauƙi kamar Google, za ku iya shiga Google ku sa Internet of Things ko ka sa IoT, ku ga me za a ce muku, ko ku sa "what is IoT", za a yi muku bayani akan abin da ya dace da wannan bayanan da na yi muku. Daga nan kuma wasu a cikin ku za su iya zama professionals.
Shin kina ko kana da wata baiwa da kake alfahari da ita? Magana muke kan koyon wasu dabaru ko fasahohin da kuke da sha'awar ƙwarewa a kai da zame muku hanya ɗoɗar ta tsayawa da ƙafafunku a zamanance. Samun ƙwarewa a sana'a na da matuƙar muhimmanci ga mai yin wannan sana'ar, mai son koyon sana'ar tare da al'umma baki ɗaya. Wannan shine dalilin da yasa Engausa Global Tech Hub ta karɓi kambin yin fice a horar da matasa sana'o'in dogaro da kai na fasahar zamani daga hukumar sadarwa da tattalin arziki na tarayya, wato NITDA, inda take farin cikin sanar muku da fara shirye-shiryenta da suka ƙunshi muhimman sana'o'in dogaro da kai domin samun ƙwarewa a fannin skills kamar building installation skill, wanda shiri ne da ya ƙunshi installation na solar,
Tsira da aminci ga ɗaha abin bi. Manzan da ka bai hikima ya yi hijabi.
CCTV installation,
Na sanya iyalan almukhtari da ma asahabi. Dan su aka baiwa jarumtar taya da muradansa.
computer networking, Satellite TV installation, electrical wiring installation da kuma electric passy. Wannan dabaru ne na fasahohin zamani wanda har mutum ya jajirce ya kware ko da ɗaya daga cikinsu ne, to zai tsaya da kafarsa cikin ingantacciyar hanya, saboda buƙatar masu irin wannan ƙwarewar kullum ƙaruwa take ba raguwa ba. Daɗin daɗawa, Engausa Global Tech Hub na bibiyar ɗalibanta ko da ta yaye domin ganin sun tsaya da kafafunsu. Haka zalika akwai fannin Engausa Digital Literacy Skill Hub, wanda ya ƙunshi video editing, graphics design, blogging, website design, digital marketing da kuma photography.
Ta faɗa ba fashi. Kullum a kafafen
Baya ga wannan, ana horar da ɗalibai da ake monetizing, wato yadda ɗaliban za su samu kuɗin shiga. Akwai ajin professional gyaran waya, inda ake koyar da gyaran waya both hardware da kuma software da kuma basic electronics. Haka kuma akwai advanced classes inda ake ƙara ƙwarewa akan hikimomi da dabarun waɗannan sana'o'in da muka zayyano muku a baya. Haka zalika mutum ko da a bangon duniya yake riƙe da wayar hannu ko laptop, zai iya ɗaukan darasi ta hanyar amfani da manhajar Engausa Academy. Domin rabauta da wannan tsarin kai tsaye, mutum zai iya garzaya manhajar Play Store domin sauke application ɗin Engausa Academy. Domin neman ƙarin bayani, za ku iya tuntuɓar ma shafukanmu na sada zumunta ko kuma a lambobin wayar mu kamar haka: 07038224643 ko kuma 07015130683. Burin Engausa Global Tech Hub dai shine al'umma su tsaya da kafafunsu ta hanyar amfani da sana'o'in fasahar zamani.
Ƙasar al'amura su zamo a wadace.